Barka da zuwa tashar tsakar gida. Haihuwarki ta kawo haske a cikin gidana, Ali Nuhu ya ce ga ‘yarsa Fatima a saƙon taya ta murnar birthday ɗin. A yau Fatima Ali Nuhu ke murnar cika shekaru 17 da haihuwa, kamar yadda ta saba duk shekara tana murnar zagayowar ranar haihuwarta a shafinta na sada zumunta. Wanda yan uwa da abokai da mahaifinta har da abokan sana'a mahaifinta kan taya ta murna ta hanyar wallafa hotunanta a shafukansu. Wannan karan ma kamar ko da yaushe, Ali Nuhu ne ya kasance na farko wajen fara taya ta murna, inda ya wallafa hotonta a shafinsa, gami da yi mata kalamai na yabo da taya ta murna, inda ya wallafa cewa: "Ranar da aka haife ki ta kasance mafi girman lokaci na farin ciki a rayuwata. Kin zo a kamar haske, kin haskaka cikin gidana. Ina matuƙar farin ciki da na sami ya mai gaskiya, kyakkyawa, mai basira kamar ki. Ina taya ki murnar ranar haihuwar ki, gimbiyata." Inda ita kuma ta bashi amsa da "Nagode baba." A ƙarshen shekarar da ta gabata ne dai Fatima ta yi bikin kammala karatunta na sakandare, wanda za mu iya cewa Fatima ita ce 'yar jarumin da aka fi magana ta a kafafen sada zumunta, baya ga labarai na ƙarya da ake ƙirƙirowa a kanta. Wanda hakan baya rasa nasaba da kasancewar ta 'yar sarki Ali Nuhu, jarumin da ya zama kamar Allah rantsuwa a masana'antar. Kana kasancewar ta budurwa mai tasowa gami da kuma amfani da take da shafinta na Instagram tana wallafa hotuna da bidiyo da kanta, wanda hakan ya sa ta sani ita ma a duniya, wanda da wuya a ce wani ya san mahaifinta bai san Fatima ba. Tun kafin kammala karatunta ake ta haɗa labaran ƙarya kan batun aurenta, inda ake ta danganta ta da fitattun samari irin su mawaƙi Hamisu Breaker, Amu da Boot, musamman Hamisu Breaker wanda har a ƙarshe ya fito ƙaryata labarin. Haka ita ma Fatima ta ƙaryata jita-jitar.